Shi sukari ana so ne a saida shi a kan jika 17.5 wannan sak na kilo 50.
Daga Jamhuriyar Nijar ɗin da yi mahukuntan mulkin sojin ƙasar wato CNSP su ne suka ƙaddamar da sayar da abincin da sukari mai rahusa ga kafatanin talakawan ƙasar. Wani sun ɗauki wannan mataki ne albarkacin watan azumin Ramadan, a wani mataki na rage raɗaɗin da talakawan ƙasar ke fuskanta na tsadar rayuwa da tashin farashin kayan abinci da na masarufi. Kuma dai cikin jihohin da aka ƙaddamar da fara sayar da abincin har da jihar Diffa, jihar da ta yi fama da har-haren ƙungiyar Boko Haram. Har ma gwamnan jihar ta Difa, General Ibrahim Bagadoma, ya yi ƙarin haske ga manema labarai jim kaɗan bayan fara sayar da cimakar.
Da sunanku, da sunana, da sunan jama'a jihar Diffa duka, mu aika ma gwamnati gaisuwanmu sahihiya. Muna yi musu godiya da jin kan da suka yi na talakawa da taimakon da suka kawo ma talakawa, saboda sanin kowa ne cewa bana damuna ba ta yi kyau ba a Diffa. Mutane sun jima suna jiran wannan taimakon, gashi Allah ya sa yau ya tabbata. Tuni wannan abinci da sukari an tura su kowace komin ta jihar Diffa. Abin da nake so in tunatar muku da shi shine cewa shi sukari ana so ne a saida shi a kan jika 17.5 wannan sak na kilo 50. Shi ne dama ake jira ga gwamnati ta tausaya ma talakawa, kuma tana yin bakin ƙoƙarinta, alhamdulillah. Zance na wajen hatsi, in dai ci da iyali ne za ka yi, ka zo gashi auna maka za a yi tiya, tiya 2, tiya 5, har tiya 10 ko ana iya ba mutum kwana 2, kwana 3, in sun ƙare har lokaci komo tan 500 wannan watan kaɗai na Mars. Bayan wannan hallo wasu kuma za su zo, wasu ton za su zo, hallo za a ci gaba da saida ma mutane har sai an samu kamar wata 7 ana taimaka ma talakawa. To muna fatan insha Allahu za a yi amfani da wannan kuma za a kiyaye an yi shi ne don taimakon talakawa ba don taimakon aljihun azzalumai ba. Sai kuma kun taimaka mana wannan gurin namu zai cika. Abinda muke so, talaka ya samu abinci.
Haka zalika a hannu guda, mai martaba sarkin musulman jihar Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya fito ya nuna goyon bayansa game da matakin da mahukuntan mulkin sojin ƙasar suka ɗauka na korar sojin ƙasar Amurka da ke zaune a ƙasar ta Nijar, inda ya ce ɗaukan wannan mataki ya yi daidai idan aka yi la'akari da rashin taɓuka abin a zo a gani a tsawon shekarun da sojojin suka shafe a ƙasar. A don haka ne ce wannan kora da aka yi musu shine abin da ya dace da su. Ga dai ƙarin hasken da ya yi wa wakilinmu.
Wannan niyya da magabata suka ɗauka niyya ce wadda take tawa kowa daɗi, tawa 'yan ƙasa daɗi. Ba don wani abu ba yasa an aka diba ya yau shekara 12 American suke zamna a cikin ƙasarmu kan cewar sun zo su kama mu yadda za mu samu zaman lahiya. To wannan zaman da suka yi, mu mu taɓa ji ma an ce soja Amerika ta yi wani abu na a zo a gani na cewar ta yaƙi wani 'yan tawaye ko 'yan ta'adda. Ba mu taɓa ji ba. Sai zamanto ina ganin dai mu taman da muke da wata manufarsu dai suke zamne, ba wacce manufar ba ce. To tunda manufar nan an hango ta, bata da wani tasiri, bata da wani amfani, a tsaida ta. Tsaida da aka yi an yi shi a daidai. Kamata a tsaida a ce musu su tafi gida, mu su bar mu, mu nemi hanyoyin da za mu yi wanda za su huda mu, mu nemi a turanci ake cewa partenaire wanda za mu janyo su kama mu mu yaƙi wannan 'yan ta'adda. Muna goyon bayan wannan mataki da gwamnati ta ɗauka da shugaban ƙasa ya ɗauka, muna goyon bayan shi 100%, kuma duk 'yan Nijar ma kai duka gaba ɗaya sun amince da wannan abu, sun ji daɗin wannan abu da aka yi. In tahiya ta iya sake ake, mu dai wannan abu da aka ɗauka ya yi daidai, ya mu daidai, kuma mun ji daɗin shi.
Kuma insha Allahu zancen wannan abin tawayen da wani abubuwan da ake mu da wani 'yan ta'adda wannan, in Allah yarda Allah zai mu maganin su. Kuma muna kiran dukkan al'umma su kama bisa addu'a.
Baya ga haka kuma, 'yan Nijar ɗin mazauna ƙasar Jamus sun kira wani taron manema labarai inda suka kira ga hukumomin mulkin sojin ƙasar CNSP da su gaggauta sakin fursunonin siyasa na ƙasar albarkacin wannan wata na azumin Ramadan. Sannan kuma sun isar da saƙon ta'aziyyarsu ga 'yan ƙasar game da rashin sojin ƙasar da aka yi a ƙarshen makon da ya gabata a sakamakon harin ta'addanci da ƙasar ke fuskanta. Kuma dai su ma ga yadda sanarwar tasu ta kasance.
Mun ce muna roƙon 'yan CNSP saboda wanga wata watan alfarma ne, wata ne inda mutane ya kamata kowa ya yahe mu kowa. Don haka muna roƙo gare su, 'yan siyasa, sojawa, waɗanda duk suke kaso cikin harkar siyasa, muna roƙon su su yahe musu, su sake su, su je gidajensu su samu su yi azumi, su yi sallah tare da iyalansu. Wannan muna roƙo gare su su diba al'umma, su diba kukan mutane, su yi ƙoƙari su yahe mutanen nan don Allah a sake su. Bayan haka kuma mun samu labari da cewa satin da ya wuce an kashe muna sojawa a wani gari wanda aka ce ma Bankilare, Tangai cikin Bankilare. Kuma wannan mutane muna musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su aljannatu firdausu bi gairi hisab. Saboda wa'annan mutane, saboda Niger, saboda 'yan Niger, saboda ciwon Niger, saboda patriotism suka mutu. Don haka mu ko da muke nan muna tare da su kuma suna cikin addu'a, mun sa su a addu'a kullum, Allah Ubangiji ya ba su aljannatu firdausu. Duk inda 'yan Niger suke, Allah ya kare mu. Allah Ubangiji ya kare mu na Niger. Allah Ubangiji ya kare mu na CSPM. Allah Ubangiji ya kare mu na duk wanda yake nan tare da mu. 'Yan Mali ne, 'yan Burkina ne, duk wasu ƙasashe wanda suke tare dan suna so su ga Niger ta cikin wahala da yake ciki. Allah Ubangiji ya kare mu su. Assalamu alaikum.
Wasu daga cikin manyan labaran Nijar ɗin da jaridar ta GTR Hausa ta kalato muku kenan. Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu sha ruwa lafiya.